An haifi Alhaji Atiku Abubakar a ranar 25 ga watan Nuwamban shekarar 1946. Atiku Abubakar ɗan Najeriya ne kuma ɗan siyasa, ga shi kuma ɗan kasuwa wanda ya riƙe muƙamin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya tsakanin shekarar 1999 zuwa shekarar 2007 a zamanin mulkin Shugaba Olusegun Obasanjo. Mahaifin Atiku Abubakar, wato Garba Abubakar, Fulani ne, ɗan kasuwa kuma manomi. Mahaifiyarsa Hajiya Aisha Kande. An sa masa sunan kakarsa a wurin ubansa Atiku Abdulkadir, inda ya saura ɗa ɗaya tilo na iyayensa bayan rasuwar ƙanwarsa a shekarar 1957. Atiku Abubakar yana da mata huɗu da 'ya'ya 28. Bayan kammala karatunsa na firamare a shekarar 1960, sai ya shiga makarantar sakandare ta Adamawa Provincial Secondary School a shekarar 1960. Ya kammala karatun sakandare a shekarar 1965, inda ya samu takardar shaidan kammala karatun sakandare ta West African Senior School Certificate. A shekarar 1993, Alhaji Atiku Abubakar ya yi takarar fidda gwani na wato neman mukamin shugaban kasa a jam'iyyar SDP, sai dai ya sha kayi a takararsa da Moshood Abiola da Babagana Kingibe. Ya tsaya takara har sau biyu na neman mukamin gwamna na jihar Adamawa a shekarar 1990 da kuma a shekarar 1998, inda aka zaɓe shi akan mukamin gwamna kafin naɗinsa a matsayin mataimakin shugaban kasa na shugaba Obasanjo a zaɓen shugaban kasa na shekarar 1999, da kuma aka sake zaɓensa a kan wannan mukami a shekarar 2003. An rantsar da Alhaji Atiku Abubakar a matsayin mataimakin shugaban kasa a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 1999, inda a wa'adin aikinsa na farko ya shugabanci Majalisar Kula da Tattalin Arzikin Ƙasar Najeriya. Sai dai masana a harkokin siyasar Najeriya sun ce wa'adin aikinsa na biyu a matsayin mataimakin shugaban kasa an yi zaman doya da manja tsakanin Alhaji Atiku Abubakar da shugaba Obasanjo. Alhaji Atiku Abubakar shine ɗan takarar neman mukamin shugaban kasa a ƙarƙashin inuwan jam'iyyar PDP a zaɓen ranar Asabar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Isa Mai Rago Jibril Abbas, Gaskiya TV Plus, Accra, Ghana.